Jama'a, ni fa daɗi na da Jamhuriyar Musulunci ta san mutanen nan. Ta san su yadda kuka san yunwar cikinta. Wai jama'a, kuna labarin cewa tun da aka fara faɗan nan Jamhuriyar Musulunci bata taɓa amfani da makami mai ƙarfi irin na daren yau ba, kuma musamman a ƙasar mamaya. Tana amfani da makami mai ƙarfi a daren yau kuma a ƙasar mamaya, makaman masu bala'in ƙarfi. A yanzu haka ina ganin cewa ƙasar mamaya ba a taɓa mata irin mugayen hare-hare da sauke mata benayenta irin yanzu cikin daren nan ba. Jamhuriyar Musulunci ta fito a fusace. A yanzu maganar da nake muku, missile ne yake masifan sauka, ba fa irin wancan missile ɗin ba wanda ana hango shi a sararin samaniya, a'a, wannan irin shegen missile ɗin na mai tafiyar walƙiya, sai dai ka ji saukansa kawai cus cus cus. To a yanzu haka abin da take fama da shi, kuma mun san da cewa wannan ba komai bane, ba wai akan harin da aka yi mata bane, musamman irin harin da aka yi wa mutanen Labanan ne, shi yasa take ɗaukan mugun mataki akai. Matakin ma ya tsananta, ya tsananta. Kuma abin da zai baka mamaki, yau ɗin nan fa kan mai uwa da wabi take. Da tana bin ofisoshi, tana bin ma'aikata ma'aikata, tana bin guraren tsaro, tana sassautarwa. Duk inda ta kai a Jamhuriyar Musulunci a baya ba ta kai kan civilian circuit, amma bisa abin da ƙasar mamaya ta yi a yau ɗin nan a Labanan, to a bisa wannan kalmar ita ma yau Jamhuriyar Musulunci take yi mata kan mai uwa da wabi, sai ma ta fahimci inda dandazon jama'a suke, sannan sai a musu yaren da suke ji. Wannan yaren da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi a yanzu nan shine babban yaren da ƙasar mamaya take ji, dan ita ba abin da ta sani irin kashe wanda basu je basu gani ba. To ita ma yau an fara mata kashe irin wanda baje basu gani ba. Wato dai daga yanzu canjin ya riga ya canja, salon ya riga ya canja, tsare-tsaren ya riga ya canja. Ba irin wancan wanda muka share kusan kwana 48 ba, kwana 38 ba ne, ba shi ba ne wannan. Wani sabon babi aka shiga, sabon babi aka shiga. Idan ka yi min nafsin abin da ka yi min, to zan linka maka, zan linka maka. Ba wai maganar matakan tsaro ake ko sojoji ko 'yan sanda ba ko ma'aikata, a'a, abin da kuka yi kawai shi zamu yi. Saboda haka yanzu haka a ci gaba da addu'a, kaya suna nan suna sauka, saukan da ina ganin cewa sun daɗe ba su ga irin.
To alhamdulillah jama'a, a labaran da yake zuwa mana a yanzu yanzu nan, Majalisar Shura ta Jamhuriyar Musulunci ta fitar da doguwar wasiƙa wanda ta fito ta yi bayani kusan guda uku a ciki, wanda kuma wannan bayanin shi yake nuna cewa a yanzu haka an koma filin daga, ba maganar sasanci, maganar sulhu ta riga ta ƙare. Majalisar Shura dai ta fitar da wannan doguwar wasiƙan ne a bisa karya yarjejeniya da ita kanta ƙasar America da kuma ƙasar mamaya ta yi, inda Majalisar Shura ta ce a karya yarjejeniya na farko shine hare-haren da ƙasar mamaya ta kai Lebanon, wanda shi a ta bakin mai majalisar shurar suka fita suka tabbatar da cewa a cikin yarjejeniya da aka yi ta tsagaita wuta, an tabbatar da cewa ba kai hari Lebanon, kuma za a tsagaita, ba kai hari, ba za a sake kaiwa hari Lebanon ba, wanda su suka riga suka amince, shi Trump din kenan. Amma daga yin wannan abin gashi an kai mummunan harin da aka daɗe ba a kai irinsa ba. Sannan kuma yarjejeniya ta biyu wacce aka ƙara karyawa shine an hango ƙasashen Middle East wanda suka yi haɗin gwiwa suka kai hare-hare a matatan man Jamhuriyar Musulunci, wanda shi ma ka karya yarjejeniya ce daga ciki. Sannan kuma yarjejeniya ta uku shine an hango ita kanta a jirage marasa matuka na ƙasar America wanda aka kama su ko kuma aka harbe su, wanda shi ma na ɗaya daga cikin karya yarjejeniya. Da sannan kuma shi Trump da ya fito ya ce a cikin yarjejeniyar da aka yi ba a ce za a daina kai wa dakarun Lebanon hari ba da ko kuma na Yemen. Sun ce kawai sun yi sasanci ne iya Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ita ta ce sai dai a yi gabaki ɗaya, kuma sai dai a dakata gabaki ɗaya. Idan kun san ba ku shirya haka ba, to fa sai dai a koma ruwa. Wato jama'a, zan dan ƙara ƙarin bayani akan abin nake so na gaya muku cewa su suna tunanin cewa irin sulhun da aka yi lokacin da dakarun musulunci na Gaza ake ta sulhu da su suna kai hari, irin wannan sulhun ne. Kuma sannan suna tunanin cewa irin sulhun da aka yi da dakarun Mai Nasara wanda suka ci gaba da kai hare-hare, irin shi za su yi, wanda kuma ita Jamhuriyar Musulunci ba ta wannan. Kawai in za a tsaya a tsaya, in za a dakata a dakata, in kuma za a ci gaba kuma a ci gaba. Yanzu dai Majalisar Shura ta Jamhuriyar Musulunci ta fitar da cewa dole ne za ta ɗauki muggayen mataki, ƙarshe ma ta fara ɗauka tun yanzu, da kuma ƙara karya yarjejeniya, da kuma dakatar da bakin ruwan Hormuz, da kuma duk wani yarjejeniya da za a yi wanda za a iya cewa an koma ruwa ga baki ɗaya, wanda sun ce a shirye suke, makaminsu a shirye yake, sannan za a ci gaba da fafatawa. Sannan kuma idan suka rufe wannan hanyar guda ɗaya, to nan gaba babu wani maganar sulhu, dole sai dai a tafi a yi ta yi ga baki ɗaya. Abinda suka fito suka faɗa kenan. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Ai bai Yahude ba ɗan amana bane, ba yarjejeniya da su.
Ba a yarjejeniya da su. Ai kawai tunda kun riga kun san su, kun san halin su, an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba, tunda su suka kawo, ku dai kun fita kun nuna a duniya. To saboda haka nan gaba ko sun kawo, ku musu yaran da suke ji, shine a ci gaba da bugawa. Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, ya karya mai ƙarya, ya karya mai ƙarya a daidai wannan fafatawa. Allah ya ɗaga mana. To alhamdulillah jama'a, a cikin har-haren da ƙasar mamaya ta yi, ba wai iya ƙasar Lebanon kaɗai ta kai hari ba, a yau ɗin nan ta fara kai hari a Gaza, wanda ta kai hare-hare kuma har ta samu nasara, ta samu nasarar shahadantar da wani babban ɗan jarida wanda ake ji da shi, wanda ta yi assassinating ɗin shi. Wato dai ƙasar mamaya ta dawo da ƙarfinta a daidai lokacin da ƙasar America take nema ta zama kanta a wannan rikicin. To a daidai wannan lokacin ita kuma ta fito da wani ƙarfinta. Duk da dai dakarun musulunci na Lebanon sun tabbatar da cewa to su a shirye suke, za su ci gaba da yi, da kuma ita kanta jamhuriyar musulunci ta tabbatar wa duniya cewa za ta ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa. To dai a yanzu a wannan mugayen hare-haren da ƙasar mamaya ta kai, ya tabbatar da cewa ba tsaya iya Lebanon kaɗai ba, har 'yan Gaza da babu ruwansu a yau ɗin nan su ma an kai musu hare-hare, wanda hakan yake ƙara fusata su dakarun mai nasara da kuma dakarun musulunci na Yemen da ita kuma kanta jamhuriyar musulunci, wanda suka ce za su ɗauki babban mataki, mummunan mataki, wanda ita kanta ƙasar mamaya bata taɓa gani ba ko kuma bata taɓa tunanin za a yi mata haka ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a.